Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
A yayin gudanar da taron wanda 'yan ƙungiyar masu sana'ar shinkafa a ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda ake lakabi da 'yan Sodo, suka gudanar da taron miƙa tallafi ga marayu na 'ya'yan tsofaffin ƙungiyar suka rasu da ma sauran wasu al'ummar, gami da wasu ma'aikatan kasuwar wanda suka haɗar da 'yan dako, ma'auna da dai sauransu, domin ganin irin halin kuncin rayuwar da suke ciki don tallafa musu a cikin rayuwarsu, wanda suka saba gudanarwa a duk shekara don samun rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da neman albarka a cikin arzikinsu. A tun da fari sai da babban limamin masallacin Juma'a wanda ke karamar hukumar Tudun Wada, Malam Nazifa Adam, ya buɗe taro da addu'a.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakilin mai martaba Sarkin Kano, wanda ya sami wakilcin hakimin karamar hukumar Tudun Wada, a ta bakin wakilin nasa Alhaji Musa Inuwa Tudun Wada, ya buƙaci al'umma mawadata da ma sauran waɗanda Allah ya horewa da ci gaba da kulawa da irin halin da marayu suke ciki don tallafa musu da abin da ya sawwaka ta fuskar ilimi da lafiya da abinci. Ya kuma ci gaba da cewa:
Wayannan zakakuran shugabanni namu, a kan irin tarbiyyar da suka dora mu kenan. Mai martaba sarki, Allah ce miki sarki, kiyaye sha'ani. Wannan aiki irin naku da kuke yi yanzu, irin ayyukan da suke dora jama'ar su kenan. Ina za ku je alhairi, daga ina kuke wajen alhairi. Saboda haka wayannan ƙungiya, muna muku godiya, muna ƙare muku addu'a. Kuma sakamakon wannan abu da na gani, babu shakka na yi wani tunani, nan ba da daɗewa ba insha Allah zan sami mai girma kantoma mu zauna da shi. Idan ya sahale bisa yardarsa, zan tsintsinci waɗansu mutane tun daga kan sarkin kasuwa da shirya takarda musamman zuwa ga mai martaba sarki. Mu gaya mai martaba sarki irin wannan ayyuka na alhairi da wannan ƙungiya ta 'yan Sodo take yi a cikin wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka.
Sarkin kasuwar karamar hukumar Tudun Wada, Alhaji Kabir Oslo, ya jawabin maraba. Shugaban kwamitin tallafin marayun na ƙungiyar 'yan Sodo da ke kasuwar Tudun Wada, Alhaji Siraja Ali, ya jawabinsa kamar haka.
Godiya mutuƙa da kuma jinjina ga shugaban karamar hukumar Tudun Wada, Umar Isa, da irin sahale muku da i da yarda da i ku ci gaba da wannan tsari domin a gina karamar hukumar Tudun Wada, domin a taimaki marayu da sauran marasa galihu a karamar hukumar Tudun Wada.
Daga nan ne aka waiwaya wajen rarrabawa wa'annan marayu tallafin da aka shirya za a basu, wanda aka mika shi ta hannun kantoma karamar hukumar Tudun Wada, Dr. Umar Isa Rugu-Rugu, ya rarraba wasu daga cikin tallafin.
Dalas, Alhaji Faruku Dalas yana ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuma ya gudanar da jawabinsa ne kamar haka.
Allah shi ne shaida. Ina da ƙarfafa muku gwiwa da ku ci gaba da aikin ku. Gwamnatin ƙaramar hukumar Tudun Wada ta yau tana goyon bayan ku.
Daga ƙarshe ne shugaban ƙungiyar 'yan Sodo masu sana'a sai da shinkafa a kasuwar ƙaramar hukumar Tudun Wada, Alhaji Muhammad Awal, ya yi jawabin godiya ga sauran mahalarta taro.
Allah ya ƙara maka nasara, jama'a ga mai taimako, Allah ya ma
Mun ji ta bakin wasu daga cikin marayun da aka ba tallafin, ko me za su bayyana dangane da irin halin suka samu kansu a wannan lokaci na ba su tallafin da aka yi.
Alhamdulillah, na yi wa Allah godiya, na samu shinkafa Da wannan abin taimako. Na wa Allah godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa.
Ya kawo ni na an kira mu ne a ba mu tallafin marayu.
To da me aka ba ku?
An ba mu buhun shinkafa da kuɗi a cikin ambulan.
To suwa suka ba ku?
Shugabannin 'yan sodo ne, ƙungiyar 'yan sodo suka ba mu.
To me za ku iya yin godiya ga Allah sannan kuma a yaba musu?
Gaskiya muna godiya ga Allah. Yabo kuma babu iya farin cikin da za mu iya kwatantawa a nan, saboda gaskiya suna ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske.
Mun ji ta bakin wani bawan Allah wanda ya halarci wannan taro.
Wannan kwamiti akalla ba a ƙasar ba mun samu kamar shekara 10 tun ina memba a ciki muke jagorancin shi. Ana ba mutane ba su fi 'yan takaitattu, ba su fi mutum 10 ba ko 5, za a ɗauka a basu, a kai musu har gida, a ce an tallafa marayu.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kamo ƙarshen taron mika tallafi ga marayu na 'ya'yan tsofaffin ƙungiyar suka rasu, inda suka yi tunanin tallafawa 'ya'yan tsofaffin ƙungiyar suka rasu da ma'aikatan kasuwar da ma sauran wasu al'ummar wanda suka haɗar da ma'aikata a kasuwar ta ɓangare daban-daban domin tallafa musu duba da irin halin da ke ciki na kuncin rayuwa, musamman a wannan lokaci. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Labaran Isa Sharaɗa da na jagoranci shirin daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwa al'umma, mai haɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa akan titin Hauren Wanki, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, nake cewa bisalam.